Misali, akwai wani British historian, wani ɗan ƙasar British, kuma ƙwararre ne a harkar history, ana ce masa Thomas Carlyle. Wannan mutumin asalinsa historian ne kuma philosopher ne, sannan yana da ƙwarewa wajen abin da ya shafi harkar rubuce-rubuce a abin da ake ce Victorian era kenan, tsakanin 1820 zuwa 1914. Ya ƙware wajen harkar rubuce-rubuce da bincike da research da ababai haka. To mutum ne wadda yana da ƙwarewa sosai akan abin da ya shafi a mulkin mutane da kuma yadda ake growing economy a wancan lokacin. Da kanshi, saboda mutum ne wanda a lokacin da yake rayuwa mutane sun tasirantu da shi ƙwarai da gaske. In yi magana ana saurara kuma ana ji, kuma an san cewa yana da faɗa a ji. Misali, kamar a lokacin tsakanin 19th centuries ɗin nan, yana da rubuce-rubuce da ya akan na literature da na kuma philosophy. Da haka yana da bakin magana sosai a wancan zamanin. Da kanshi yake bayar da kyakkyawar shaida ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace, "The lies which well-meaning zeal has helped round this man," sai ya ce Muhammad. Yace duk ƙarairayi da soke-soke da soki burutsu da mutanen yammacin duniya suke yaɗawa kan wannan mutumi, sai ya ce Muhammad, yana nufin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce are disgraceful to ourselves,